A yunkurinsu na ganin sun cire wa kansu kitse a wuta kan makomar gobensu da na al'ummarsu, wasu matasa a karamar hukumar Fufore na jihar Adamawa sun gabatar da taron tattaunawa da zimmar lalubo zarin magance matsalar da ke addabar rayuwarsu. Taron, wadda suka yi wa taken Youth Summit a turance, ya gudana ne a karamar hukumar Fufore, inda ya samu halartar masu ruwa da saki da sauran matasa na karamar hukumar. A cewar wasu daga cikin shugabannin, taron na da zimmar wayarwa matasa kai tare da samar da haɗin kai da ci gaba a tsakanin matasa da al'umman karamar hukumar.
Makasudin wannan taro shine mu haɗa kan matasa, sannan mu wayar da su, sannan kuma mu ilmantar da su kan muhimmancin su a kowane sashi. Shi ne abin da ya sa muka kira wannan taro. Insha Allah ya ma haifar da ɗa mai ido, domin idan ka lura sun yi zugum, dukkansu suna fahimta abin da ake faɗa, sannan kuma insha Allah za su koma gida da wani sabon abu da suka fahimta na muhimmancin zama haɗin kai da kuma don samar da zaman lafiya da kuma ci gaba.
Gaskiyar magana shine duk wani abu da kake so ka yi, number one shine dole ka haɗa mutane ko kuma abu, domin akwai wani karin magana da ake cewa kasuwa in ba mutane tarin rumfuna. So duk wani abu da kake so ka cimma rayuwa, in ba mutane shirme ne. So na farko abin da ya sa muke ganin za mu iya yin duk abin da muke da dama shine ganin mun kira taron nan kuma matasa na Fufore sun amsa. Domin in ka kalla yanzu haka muna da matasa fiye da 200 da suka yi participating a wannan program. Daga nan kuma za mu aiwatar da abin da muke so. Domin tabbatar da abin da muke so shine a matsayin mu na matasa mu san ci gaba, mu kawo Fufore ci gaba. Ta yaya za mu kawo Fufore ci gaba? Dole sai mun kawo matasan ma da kansu ci gaba. Muna son mu yi focusing akan abubuwa guda huɗu. Number one, ta hanyar ilimi, education. Number two, hanyar empowerment. Which is shi matashi da kansa, ka koya masa skill da zai dogaro da kansa kafin shi ma ya zama productive a local government. Na uku kuma shine harkar kiwon lafiya. Mun san da yawa ana samun matsaloli a kiwon lafiya kuma sakewa gwamnati. To dole ne akwai wayar wanda za mu yi ma al'umma domin mu curtailing na wannan health sector. Sannan kuma akwai social infrastructure. In za mu lura, akwai wurare daban-daban na gwamnati wanda sabili da sakaci na gwamnati na jama'a ya sa wuraren suka mutu. Amma a matsayin mu na matasa,
Kana ji gaskiya baka burge sosai ba.
cewa wannan abu da gwamnati ta yi ba wai na gwamnati ne ba yanzu fa, naku ne ku al'umma, don kuka yi maintaining nashi. Kamar for instance, da gwamnati ko kuma dan siyasa zai gina muku borehole, amma maintaining sai ya gagara. Kuma a unguwan za a samu akwai masu kuɗi, akwai matasa masu ƙarfin hali wanda ko naira 5 5 ke ajiyewa za ku iya gera wannan borehole. To akwai social infrastructure a cikin timeline namu da muke son mu yi covering ma wannan program na matasa. Kawo ci gaba ga Fufore kuma mu kawo matasa ci gaba.
Wasu daga cikin mahalarta taron da suka hada da tsohon dan majalisar tarayya Honorable Sadiq Ibrahim Dasin da sauran masu ruwa da saki sun yabawa matakin matasan kan taron tare da shan alwashin goyon bayan matasan kan yunkurin su.
Matasa Fufore sun kayatar. Muna nan shekara da shekaru a wannan local government ba mu taɓa yin haka ba. Amma waɗannan samari da 'yan mata across the local government guda ward 11 sun zo, ba maganar siyasa ba, ba maganar addini ba, ba maganar religion ba, sun zo batun development ɗinsu na su. Mu kuma shugabanninsu sun kira mu, mun zo mun tofa albarkacin bakin mu, mun ba su shawarwari masu amfani. Kuma na tabbata yawanci mutane da suka zo nan sun fahimci abin da muka faɗi nan kan cewa wannan demokradiyyar nan dole su tabbata ta ɗore.
Na farko dai, Fufore Local Government ita ce farkon karamar hukuma a cikin Adamawa State waɗanda suka fara yin wannan taro na Youth Summit na haɗa kayan wato al'umma ko kuma in ce matasa. Na biyu kuma suna su jawo hankalin matasa akan abubuwa da yawa. Na ɗaya akwai zaman banza, na biyu kuma akwai wato harkan siyasa, na uku kuma akwai wato harkan wato karatu da kuma sauransu.
I believe wanda ya zo nan duka ya ji abubuwan da aka fara. In Allah ya yarda abun zai canju. Daga nan ma mun fara ganin canji. In Allah ya yarda abun zai canju.
Wannan dai na cikin huɓasa na baya-bayan nan da matasa a karamar hukumar Fufore na jihar Adamawa ke yi domin ganin sun inganta goben nasu. Fata dai Allah sa abin da suka fara ya ɗore. Zayyad Ismail, labaran Zij Online TV.